Ina zuwa. Ka kunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar Juma'a, wanda ya kama ranar 18 ga wata na 8, watan Sha'aban, a wannan shekara wacce hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai shekaru 1400 da shekara 44, kuma ranar 10 ga watan March, shine watan uku a lissafi na miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke ganin bana take da shekara ta 2000 kuma da shekaru 23. Allah, muna ƙara yabanka, Allah, muna ƙara godiya a gare ka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo ya tabbata ga Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda yake da ni'imarsa ce duk wani abin da yake ingantacce mai albarka yake cika. Da can ba mu ba, dalilin mu Allah ya halitta mu min al'adami ila wujud, sai ga mu muna raye. Kafin mu zo, iyaye da kakanu hawan hawa, shekaru aru aru sun zo sun zauni duniya sun wuce. Wata rana mun ma yanzu mun riga mun wuce, tarihi ya ɗauki sunayenmu da aikace-aikacenmu. Allah, ka ba mu ikon aikata ayyuka masu kyau, muna musulmi masu imani, masu shaidawar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai Da abin da yake tsakaninsu, illallahu, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya ga dukkan talikai. Allah kuma ba wanda zai mar bauta ya zaɓa masa abin da yake so ya bauta masa da shi. Allah ne yake shar'anta mana cewa in kun yi kaza kun bauta min, na ba ku umarnin ku yi, zan hana ku hane-hane daban-daban wanda ranku na so, in ce kar ku yi kaza. Idan kuka bar abin da na hana ku, shikenan kun bauta min kenan. Kuma Allah, la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Allah baya ɗora wata rai. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya ɗora wa wata rai nauyi da ya fi ƙarfin na wannan ran. Don Allah shi halitta mu, shi ya san gejin kowane rai da abin da ran zai iya ɗauka, shi ya san abin da ya fi ƙarfin wannan ran ba zai iya ɗauka ba. Shi kuma Ubangiji baya tuka da warwara, baya ɗorawa rai sai abin da ran zai iya ɗauka. Kowa ya sani mai ta aiki mai kyau, rai laha ma kasabat, abin da ta aikata na bin umarnin Allah da nesantar abin da Ubangijinmu Allah ya hana, laha gwaggwaɓan ladan da albarkar idan Allah ya bayar, to laha na wanda ya wannan aikin ne. Ma kasabat, abin da ta aikata, kaga aikatawar ga ta guda ɗaya, amma shi Allah tunda kyauta ce ta Ubangiji, shi baya da guda ɗauki guda ba ne. Idan mutum ya yi ɗaya, sai Allah ce ku ninka mar gwaggwaɓan lada ninki 10.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ya gaya mana irin baiwa ta Ubangijinmu, irin kyauta ta Allah, irin tausayi na Rabbuna Allahu. Ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma ga talikai duka wanda ya imani da Allah, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki. Aikin nan ya yi shi da ilimi na shari'ar Allah bisa koyarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya aikata aikin kamar yadda ilimin ya nuna. Sa'ilin nan da zai yi, ya bi sunnar manzo alaihi salatu wassalam, kuma a can zuciyarsa dama dan Allah ya yi. Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abin da ake cewa al-ihsan, kyakkyawan aiki, shine an ta'budallaha, ka bauta wa Allah zuciya ɗaya, ka annaka tarahu, kai ka ce kana ganin Allah ne kake aikin. Wa in lam takun tarahu, tunda tsarin da Allah ya aje baya a duniya, manzo ya aiko da Alqur'ani mai girma, ya ba shi shaidar cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya isar mana, mu yi shi gaba gadi. Wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam baya furta wata magana a ce wai ta samo asali ne akan son rai, baya haka, inji Allah. To duk abin da ya faɗa ko ya aikata Annabi alaihi salatu wassalam, ko aka yi a gabansa ya shiru bai ce kar a yi haka ba, Ya yarda da shi kenan. Ko aka yi abin ya gyara, ya ce ga yadda ya kamata a yi. Ko muka saurari littattafan ilimi, aka gaya mana ga sirar Manzo alaihi salatu wassalam, yadda ya zaman duniya, jagora ne na masu haƙuri. Annabi alaihi salatu wassalam shine akan gaba wajen tausayi. Manzo alaihi salatu wassalam ba mai iya zama da mutane cikin kyakkyawan hali kamar sa. Yana da fara'a, yana da kyauta. Manzo alaihi salatu wassalam yana da juriyar aiki, ba rago ba ne. Kuma manzo alaihi salatu wassalam ba matsoraci ba ne.
Allahu akbar.
Sanda yana raye, an taɓa yin wani abin da Hausawa suke cewa faɗuwar gari. Ana zaune cikin dare ko yini, sai a ji daram. Abin ya fi gaban bom ko bindigogi. To Allah ne yake yin wannan. To sai aka yi irin wannan faɗuwar garin cikin dare a Madina. Mutane suka ci motsin ya kai motsi. Irin masu sadaukantakan nan suka furfuto su ga me yake faruwa. Suna tafiya, suna tafiya, kan su je bakin garin Madina, Annabi alaihi salatu wasalam ya je ya duba duk gaba ɗaya, har ya dawo ya gamu da su.
Allahu akbar.
Saboda haka shi ba matsoraci ba ne. Manzo alaihi salatu wassalam mai yafiya ne. Abin da ake wa ma'aiki ya yafe, wallahi in ban da shi da Allah ya ba shi wannan irin baiwa, to yana da ya mutum sai dai ya kwatanta. Don ya taɓa fita yaƙi na ɗaga addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Ana tsananin garjin rana, ana ɗauki ba daɗi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin imani da munafunci, tsakanin kyan hali da fasikanci. An yi ba ta kashi, ta kai ta kawo, ga tsananin garjin rana. Sai sahabbai suka samu wata dauha, babbar bishiya, suka ce tattalawa shugaba wannan gurin ya kwanta ya huta, a tashi a ɗora aiki. To ya kwanta yana hutawa, ya rataye takwabinsa a jikin bishiyar. Ashe wani kuma kafiri da baya son musulunci ya laɓaɓo, ya laɓaɓo, ya laɓaɓo, sai ɗauki takwabin Manzo alaihi salatu wassalam, sai ya zare shi ya tsaya akan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai ce, to yau wa zai kare ka? Sai ce, Allah ne zai kare ni. Sai takwabin ya faɗi karab, sai Annabi ya ɗauka.
Allah.
Sai shi kuma ya ɗaga, ce, to kai kuma wa zai kare ka? Sai ce, to ai kai mutumin kirki ne.
Allahu akbar.
Ai kai mai gaskiya ne, ai kai mai yafiya ne.
Amin.
Sai ce, to tafi. Ya yafe. To ka leƙa, ka leƙo wanda za a wa haka ya yafa in ba shi ba.
Sai shi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Da ya kamar musulmi, kar ka zo duniya a zamanin ku ka zauna baka karatu. Da Allah, da mazanmu da mata da yara da manya da tijawa da magidanta da matasa masu ganiyar ƙarfi, maza da mata, mu duka mai karatu, musamman mu al'ummar musulmi, da wannan addini na musulunci addinin ilimi ne.
Da Allah ya aiko shugaban halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da littafi wanda yake ɗauke da dukkan bayanan rayuwa ta duniya da makoma lahira. Sunan littafin nan Alƙur'anul Karim. Ya buɗe littafin da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci wanda duk cikin halitta ba mai iliminsa, don Allah ne ya biya mar karatu, ya mar wahayi. Ya umarce shi ya ce iqra, ikaratu ya Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibrilu ka je ka gaya mar haka. Karatun nan da za ka yi karatun shari'ar Allah ne, karatun musulunci. Ilimin gaskiya kuwa duk wanda zai yi shi, zai yi shi ne da sunan Allah. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Ubangijinka, wato Allah, alladhi khalaq, wanda shi ya halicci dukkan halittu. Ba mahalicci sai Allah, ba mai rayarwa sai Allah, ba mai arzutawa sai Allah, ba mai bayar da ilimi sai Allah, ba mai ba mu lafiya sai Allah, ba wanda ya isa ya raba mai lafiya da lafiya sai Allah ya nufa. Saboda haka duk karatun da za ka yi, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta.
خلق الإنسان.
Khalaqal insana, Allah ya halitta al-insana, shugaban wanda al-insan cikin bani Adam, jinsin bani Adam, Allah ya zaɓi shugaban halittarsa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ce khalaqal insana, aka kira shugaban jinsi da ya kam da yake kan gaba wajen daraja, to na al'insana mutum ne, dan a ciki Allah ya zaɓi shugaban halittarsa gaba ɗaya. Ya ce khalaqal insana, Allah ya halitta al'insana mutum, min alaƙin, daga dalaki na gudan jini mai rataya a jikin mahaifa. To kaga jama'a, al'insan in dai ba ta ɓaci mar ba, ya yi wasa da karatu?
اقرأ وربك الأكرم.
Wannan karatun da kuke gani, umarnin yansa ba ya zo ne sama-sama ba, dole ne fa. Bayan an buɗe da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai sake gaya wa al-insan ɗin nan iqra, ikaratu.
الله أكبر، ربك الأكرم.
Jama'a, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa yake ba mu?
Allah.
To kaga ko a ƙasar Laraba ko a Makan, kaji wani yana ce karama, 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 wai a bashi kyauta, a bashi kyauta, a bashi kyauta, wato dan Allah. To in dai a ba mutum kyauta ce ta amsa sunanta wajen daraja da fa'ida a duniya da lahira, to ba kyautar da ta kai ilimi na shari'ar Allah, ba kyautar da ta kai karatu da sunan Allah. To ikra, kai dan adam ikaratu. Don wanda za ka ce ya baka kyautar kaza, ya baka kyautar kaza, to ba wanda ya fi kyauta kamar wanda ya baka kyautar ilimi. Kuma shi Allah da abin da muka samu mai yawa da kaɗan duk shi yake bayarwa. Amma da ya bayar da maganar ilimi
وربك
sai ce wa rabbukal akram, kuma Ubangijinka duk wani mai kyauta shine akram, mafi kyauta.
الله أكبر.
Ka da zan baka labari, duk kyautar da aka baka in ciki ba ilimi to holo ce.
Gaskiya.
In tafiya ta kai ta kawo. Allazi allama bil qalam, Allah shine ya koyar da yadda za a yi rubutu, bil qalami, da alqalami. Allah sarki mutanen zamani, Yana ganin abin mamaki, da wane da wance suna son jin daɗi, suna son su hole. To ai komai yana da sanadi. Don kana son holewa, yi aiki. Allah zai baka albarkar aikin nan, wata ran sai dai ka ba wani. To amma mutumin zamani, in ka ga gogewa da cin daɗi, wallahi yanzu abubuwan cin da muke ci yanzu, mutanen ma kakannin wasu sunansa ma ba su sani ba. To me ya ce za a yi? Sai a ce a haɗa da ƙwan zabi da ƙwan kaza da wani abu kori ya riƙa ƙanshi, a sa kaza, a sa kaza. In ka ga irin wato kuɗin da ake kashewa a yi dage-dage a yanzu, to mutumin da shi har tsoron cin daɗin yake yi. Na san lokacin da muna yara, iyaye sai su riƙa cewa kulkuna ba yaro kwai kar ya koyi sata.
Allahu akbar.
Da akwai wannan bayanin a wajen iyaye da kakanni. Kulkuna ɓata yaro da cin kwai kar ya je ya yi sata. To yi yanzu yaron yanzu tattalin daɗin ake ma, amma idan aka gama tattalin daɗi ya ci dage-dage, inda gidan tana kai musu, to wallahi in ba sa'a ba sai dai mahaifiyarsa ta zo ta wanke kwana, don shi yana son daɗi amma ba son aiki. Kuma wanke-wanke aiki ne, kuma ya zo wanke-wanke nan manja zai taɓa mar hannu, ko man ruwa ko man zaitun. To shi ba zai wanke ba. Yara biyar ko 10 zai ci abinci tar, sai su fashe tar, sai su bar abincin a gurin in kwana ba ku wanke ba. Suna tuna mahaifiyarsu ta wanke ko babansu ya wanke.
Subhanallah.
Ko suna da ma'aikaciyar aiki a gida ta wanke. Kai ne mai cin daɗi kuma banda kai a aiki. Jama'a, an tuka an warware fa.
Tabbas.
Don haka wata hira da muka yi da General Muhammadu Buhari, yana gaya mana sadaukar da kan da suka yi sanda suna sojoji. Ya ce da suka tashi yaƙin haɗa kan ƙasar Najeriya, sai da ya wata 30 bai taɓa zuwa gida ba, yana fagen daga. Jama'a, hutu ko aiki? Soja ban ya kai soja guri ya guri ba, kishirwa ta kama shi, akwai mai shan ruwa daga kwatami. A tambayi sojojin, amma ban ce ka tambayi na yanzu ba, amma tambayi na da ka ji.
Ya Sheikh.
To kaga
Amin.
shi soja in ya kai soja, ba magana cin daɗi ce a gabansa ba. Ya za a yi ne ya sadaukar da nasa ran al'ummar musulmi su ci gaba, su bunƙasa, su ɗaukaka. Idan aka yi zama kuma irin na zaman ƙasa, to sojoji masu tsaron ƙasa su ba ta kuɗi suke ba, ba ta mata suke yi ba. Ya za a yi ƙasar ta zauna lafiya?
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Dole idan ka je ka ga soja yana yin biyayya, to tsakanin sojojin da 'yan sanda wayansu sun fi wayansu biyayya. Haka ne jama'a, ko ba ka ba? Da biyayyar ɗan sanda ga ɗan sanda da biyayyar soja ga soja, wata ba tafi wata ba?
Wata tafi wata ma.
To ku ƙare ni da sani. To na ƙaru.
Allahu akbar. Amin.
Ya jama'a, idan mutum ya zarme da kuɗi, ya zarme da cin daɗi, zai iya soja yadda ake so?
Ina.
Idan ya zama ba ya da biyayya, zai yi aikin soja?
La.
To A riƙa duba tarihi sojojin yau, a riƙa duba tarihi 'yan sandan yau, a riƙa duba tarihi samarin yau, a riƙa duba tarihi 'yan matan yau, a riƙa duba tarihi malaman yau,
Allahu Akbar.
A riƙa duba tarihi matan auren yau. Kar fa a tuka a warware.
Amin.
Mutum ya ce yana son daɗi amma baya son aiki. Wannan magana ba ta yiwu ba.
Gaskiya ne.
Yanzu jama'a, abin ɓoye fa ya riga ya fito fili. Wato wanda ya yi wa abokinsa gaddama, sun saba da shi da abokin, sai zama ya yi wa abokinsa turjiya, ya gaddama, ya kaza ya kaza, ya ƙi. Duk da sabon nan ya yi abu mai kyau? In dai ba abokin ya ce mara yi mugun aiki ba ne, wallahi ka zamanto kana wa abokinka gaddama, kai baka kyauta ba. To shi kenan, amma fa kuma ko a taɓarɓarewa, wata taɓarɓarewar ta fi wata. To da wanda ya wa abokinsa gaddama da wanda ya wa wansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya gaddama, wace gaddama ce ta fi muni? Ta wance ko? Mun yadda?
Haka ne, malam.
To wanda ya wa wansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya mar gaddama, kai wannan bai kyauta ba. To wanda ya wa babansa fa?
Ya fi
Ya fi wanda ya wa wansa. Haka ne? To da uwa da uba duka, inda mutum na son albarka, ya yi raina uwarsa, ya kiyaye raina ubansa, domin yana cikin manya-manyan zunubai waɗanda Allah baya bari sai an kai lahira. Tun daga duniya sai ya walakanta mai wulaƙanta uwa, mai wulaƙanta uba.
Allahu Akbar. Amin.
Yana cikin manyan zunubai wanda Allah baya bari ma sai an je lahira, dukiyar maraya tun daga duniya sai Allah ya jefa mar walakanci kafin a je lahira. Allah ya kiyaye mu.
Amin, malam.
Haka mai cinye dukiyar bakin Allah alhazai. Ka leƙa ka leƙo, mai cinye dukiyar alhazai yana gama lafiya?
Abadan. La.
Wanda suka rabu dutse a hannun riga da babansa da uwarsa yana gamawa lafiya?
La ya shek.
Da jama'a, ga tambayoyi. Duk wani ɗa, wa ya ba shi mahaifi da mahaifiya? Allah. Allah ne. Duk wani alhaji, wa ya umarce shi da aikin hajin?
Allah.
Allah ne. Duk wani mai kyauta, wa ya umarce shi da kyauta? Allah ne. In ka ga wani ya ɗauki abu ya baka, asalin mai kyautar waye?
Allah.
Allah ne. To idan saɓawa aboki ba kyau, saɓawa wa ba kyau, saɓawa uwa da uba ba kyau, to wanda Allah ya haɗe talikai duk gaba ɗaya ya kuma ce wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Duk duniyan nan ba wanda ya yi ta sai Allah. Kowa ka gan shi a duniyan nan, wata ran yanzu duk ba ma nan. Allah ka samu cika da imani, muna mu'minai musulmi masu imani ahlus sunna. Kuma duk wanda ya mutu, akwai ran da Allah zai tada mu gaba ɗaya, kuma zai yi hisabi game da aikin da kowa ya yi a duniya. To sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ban halicci jinsin aljani da na mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada a fagen rayuwar duniyar nan duka. Karɓar sakamako ma gobe ranar lahira Allah zai hisabi.
Kuma zai ba kowa sakamakon sa. Allah ka mana tsari daga kafirci.
Amin malam.
Allah ka mana tsari daga munafunci.
Amin malam.
Allah ka mana tsari daga fasikanci.
Amin malam. Amin ya shi.
Kun san wanda kafiri yake wa taurin kai? Allah. Ka san sharrin wanda yawa Allah taurin kai ya fi sharrin wanda yawa uwarsa.
Haka ne.
Masifar wanda yawa Allah kafirci ta fi masifar wanda ya saba wa babansa muni.
Tabbas. Allahu akbar.
Haka ne? To idan wani yana so ya yi wa kafiri fasara sama sama sama, wai ya ba shi kuɗi ko ya ba shi wani abu, wallahi tun da ya saba da Allah, kar ka yadda a dafa duk da kai.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ce wa man ya'si Allah, wanda duk ya saba wa Allah mahalicin kowa da komai, to wannan ya halaka kansa da kansa. Fa inna lahu wa rasulahu, ya saba wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi da saƙon Allah ya gaya wa bayi, ya shiga gaba shi da sauran bayi mu kadaita Allah da ibada, sai ya saba wa manzan Allah din kuma.
Fa inna lahu nar.
To fa inna lallai tabbar lahu nasa ne me ya ce nara jahannama.
Subhanallah.
Wutar jahannama ta wanda ya saba wa Allah da manzan Allah ce, a ciki za su dawwama. Allah ka mana tsari.
Amin ya shekh.
Kuma in ya shiga ba ran da zai fita. Allah ya kiyaye mu. To ya jama'a, kafirci yana da rangwame?
Na.
Akwai wani gwanin dabara da zai ce a ba komai, tunda Allah ya faɗi mugun aikin kafirci? To jama'a, tura ta kai bango, rama ta tarar da ƙashi, abin ɓoye ya fito fili. An yi shekara da shekaru tun zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kafiri ya mulmula muguwar magana ya jefi gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, idan munafiki ya tashi zai yi sharri, sai ya zaɓi matan manzon Allah ya jefa tuhuma a kai.
Haka ne.
Wayancan ƙazaman mutane ai munana ne. To a wane kalan mutane ake samun su? Duk jinsin ɗan adam akwai irinsu. Abu Lahabi kana jin nyamuri ne? Menene shi?
Balarabe ne.
Da ya kafirci, kafircin bai halaka shi ba?
Ya halaka shi malam.
Ashe in balarabe ya yi kafirci sunansa kafiri. To tun da muka gane, to in bature ya yi kafircin fa, sunansa kafiri. To in bahaushe ne ya yi kafircin fa, sunansa kafiri. To in bafullace ne ya yi kafircin fa, sunansa kafiri. In ba barbare ne fa, sunansa kafiri. To sauran ƙabilun duka waye zai yi kafircin a ce shi ba kafirin ba ne? Wanda baya son masifa to ya musulunci, addinin Ubangijinmu Allah, ko addinin Larabawa, ko addinin Hausawa ne Islam, ko addinin Bare-bari ne Islam, ko addinin Shuwa-shuwa ne Islam, ko addinin farar fata ne Islam. Addinin Ubangijinmu ne wanda duk ya san Allah ne ya halitta shi. To mu bauta wa Ubangijinmu Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Da Allah wannan abu in dai ba mutum ya sa rai ba a ce wannan guri ya yi wuyar ganewa.
Fili ne.
Mu bauta wa Ubangijinmu da addininsa. Waye Ubangijinmu? Allah ne. Wanne ne addinin Allah? Shi Allah ya ce inna dina
إن الدين عند الله الإسلام.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To idan dai mutum ya bauta wa Allah da addinin Allah, ba wata matsala, ko daga wace ƙabila ya fito, to sunansa musulmi. Idan mutum ya yi imani da Allah, ko daga wani launin fata yake, ko daga wace ƙabila yake, sunansa musulmi.
Haka.
Islam bai yarda da kabilanci ba.
Haka.
Don dukan mu masu kabilanci jahilai ne fitik. Yaushe za ka ce da wanda da kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya ka ce kai ka fi shi?
Abada.
Wallahi kana son ka fi shi, sai dai ka fi shi da tsoron Allah.
Allahu akbar.
Ya ayyuhan nasu inna
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
وقبائل Jama'a, barin gani cikin mutane wanda zai ware kansa. Ubangijin mu Allah ya ce ya ayyuhan nasu.
Na'am.
Ya ku mutane.
Na'am.
Na tabbatar masallacin nan ba kabila ɗaya ce.
Ƙwarai.
Haka ne?
Haka ne.
Wani mu ya fi wani fari, wani ya fi wani tsawo, wani bahaushe, wani bafulatani, wani balarabe, wani ba waye ba waye ba waye, ko ba haka ba? Amma da Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu, waye isa ya tare wa wani ɗan adam fili a ya ayyuhan nasu?
Babu, malam.
Sai Allah ya ce inna khalaqnakum. Tabbas Allah ya faɗi maganar da bugun gaba, in ji Bahaushe. Mu muka halicce ku. Da ma waye mahaliccin kowa da komai? Waye mai rayar da kowa da komai?
Allah.
Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, waye yake bamu?
Allah.
Ya ce inna khalaqnakum, tabbar mu muka halicce ku, ga tarihin ku, kar ku manta. Kar dan kun ga kun cika duniya, tafiya ta yi tafiya, ku je ku ƙago kabilanci, zai kakku, zai lalata ku. In kun biya wata kabilanci, zai kai ku wuta. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce waja'alnakum, sai muka sanya wa irin bani Adama,
ذكر وأنثى.
Wato bayan mun halitta shi daga wani ɗa namiji guda ɗaya, balin ya shiru, wa sunansa?
Annabi Adam.
Oh, ashe shi yasa ake ce mana ɗan Adamu, mu amsa.
Na'am. Haka ne.
Wa unta, da mace guda ɗaya, ita cewa Hawwa, matar annabi Adamu. To dukkan bani Adama, da baƙar fata da farar fata, da dogo da gajere, da sarki da talaka, da mai kuɗi da mara kokobo, sunan yan Adamu, sunan ma ayyuhan nasu.
Haka.
To ya halitta mu?
Allah.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Dan adam irin albarka sai ya cika duniya da mu.
Allah.
Waja'alnakum shu'uban, muka cika duniya da ku, muka mayar da ku yankin ƙasa, yankin ƙasa, yankin ƙasa, yankin ƙasa. Ga ƙasar Maka, ga ƙasar Masar, ga ƙasar Burtaniya, ga Amerika, ga Faransa, ga Najeriya, ga Togo, ga Ghana, yankin ƙasa, yankin ƙasa. To a cikin ƙasar ma wallahi ƙabilar wani daban da ta wani.
Haka ne, tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
Na taɓa zuwa fatauci ƙasar Zamfara kamar shekara 50 da suka wuce. Da na je da kaya na sauka gidan wani fatoma, wai shi Alhaji Salihu, Allah ji kansa.
Amin.
Ko ya rasu ko bai rasu ba dai, Allah ji kansa.
Amin.
Don lokacin da na same shi shekara 50 da ta wuce, dama dattijo ne, ya tsufa.
Sarki.
To da ya zo, sai masu son kaya na suka zo, sai suka ce to Za mu saya wannan kayansa mai kyau ne, amma kuɗi sai jibi. Sai ce to ka ji abin da sun ka ce? Na ce na ji. Za su saya, za su kawo maka kuɗin ka jibi. To sai na ga jibi kusa, sai na ce na yarda.
Allahu akbar.
Aka kwana ɗaya, washe gari ba shi daga gobe sai ina? Sai jibi. A ina? A Kano, a Katsina, a Zazzau. Ko da aka kwana ka sake kwana, sai na je ce masa mutanen sun fara zuwa. Ya ce wani mutane? Na ce wanda suka sai kaya na suka ce jibi za su kano. Ya ce kai ba jibin ga taku ta Kanawa bobayi ba, jibi da ka gaya maka ta Hausa. Na ne to yauce ce jibin Hausa? Shi a gurinsa ne ba gangariyar Bahaushe, dan ni ba Kano ne wai. Sai ce ai sai an yi sati ɗaya, satin gaba shi ne jibi a Sokoto.
Ikon Allahu akbar. Amin.
Ya jama'a, abu ya dame ni.
Allah sarki.
Ashe rashin jin Hausar Sokoto ne ta sa na amsa.
Allah. Akramakum Allah.
To jama'a, idan dai ba cin zali na za ka yi ba, ka ce min ni ba Bahaushe ba?
Sai dai cin zali.
To amma sai ka ce ai kai baka iya Hausa ba. Na an ce jibi a Sokoto, to sati 2 kenan. Ya ce wai mu bai bayi ne, ba mu iya Hausa ba. To ni ba ƙonar shiru, amma ban yarda ba. To da Allah, idan muka tafi da ni da Basakkwace Ghana, sunanmu mai Hausawa. To gashi a harshen Hausar namu a Kano daban, na Sakkwatawa daban.
Ikon Allah.
Wa ƙaba'ila. Allah ce mun halitta ku muka sa ku ka zama ƙabilu daban-daban. Ka wallahi in aka yi wasiƙa daga Maka aka ce a kawo wa Muhammadu Sani Jos, Muhammadu Sani Bakano ɗan Bunkure, da Muhammadu Sani Basakkwace ɗan Tambuwar. Me zan karɓi ta Tambuwar ɗin?
La.
Shi zai karɓi ta Bunkure ɗin?
Zai karɓa ba.
Wa ƙaba'ila, an yi ku kabilu daban-daban, li ta'arafu, dan ku san junan ku, ba dan ku yi faɗa ba, ba dan ku soki juna ba. To jahilci ba kyau. Sai ka ga mutane kai a gida ɗaya ma, uwa ɗaya uba ɗaya, idan shaidan ya tashi sharri, to mutum mai mata huɗu, sai an sai ya'ya su yi rukuni, sai ce wannan yan uba ne, ga ɗakin uwarsu can, wannan yan uba ne, ga ɗakin uwarsu can, amma uban fa ɗaya.
Haka.
Ko shaidan baya sharri?
Yana yi, malam.
Gida ɗaya fa uba ɗaya, amma ya raba su.
Subhanallah.
Yanzu kaga a nan ƙasar Jos, na san ƙabilar da ake cewa Biro, na san ƙabilar Lantan da ake ce musu Taro ko Yargam, a Hausa Yargam, a nasu Taro ko. Duka idan mun zo jihohin Najeriya, da Yargam da Taro ɗin, in ka tambaye su a Lagos, ku ‘yan ina ne, me za su ce? Ba Filato ba?
Haka ne.
To in aka samu mugun gwamna a Birom, in ya shiga gwamnati sai ce a kori Tarok, sai ce a kori Cala, sai ce a kori Mangu Mangu. Da za a samu mugun gwamna a Birom da ya yi haka, ko ba zai yi ba?
Amin.
To kaga shi a gurinsa in ba Birom ba, ba ɗan Filato. To kaga idan 'yan taro suna da hankali, sa zaɓi wannan ya zama gwamnan?
Ba za su zaɓe shi ba. La.
Tunda in ya shiga gidan gwamnati, taron ma baya son sa, ba ɗan Filato ba ne. To To sai da bar wa Birom kenan, su za su zo shi ko? A Birom ba su sha ba. Idan da za a samu gwamna ɗan Du, kuna ji ko? To zai ce wa Birom ɗin Gyel ba Birom ba. To Birom ɗin ma ya sha kenan?
Bai sha ba.
In zai ɗauki mutane sai ce ina 'yan Du, da za a yi gwamna hakan sai yi haka. To irin wannan ko mutanen Gyel, Birom ɗin Gyel ɗin suna da hankali sa yadda ya zama gwamna? To idan aka samu gwamna ɗan Du, inda za a samu, idan ya ce mutan Mangu banza ne, bai yarda da su ba, kar a sa su a gwamnati, wanda ya kamata ya gwamna? Mai ra'ayinsa ya kamata ya gwamna? To jama'a, ga wani babban malami na, wato alƙali Malam Muhammadu Falan Ƙasa, Birom ne ɗan Birom, malamin musulunci.
Allahu
Alƙali ya taka mataki bayan mataki, da za ka yi hira da shi a gefe ka ji abin da Birom ɗin da ba musulmi ba suka masa, to kare ma ba zai ci ba.
Allahu akbar.
To tun da ya yi musulunci, shi ba Birom ba kenan. Akwai ɗana yana INEC, sunansa Muhammadu Tani. Na kama hannunsa tun yana yaro, na ce ga makarantar da ya kamata ka yi, muka shawara da babansa. Yanzu ya zama ma farfesa. Amma na san da na kama hannunsa na ce ga inda za ka.
Allahu akbar.
Da gan yana da dogon tunani, ko ya zama farfesa, ya gani ya ce sannu baba.
Allahu akbar.
To ɗan Malam Muhammadu Kwara ƙasa Birom, ɗansa ɗin ne. To da aka ce za a ba shi makami a INEC, in ka ga yadda Birom suka dinga rubutu kar a ba shi.
La hawla wala quwwata.
Don menene? Suka ce yana sallah.
La hawla wala quwwata.
To tunda yana sallah ba Birom ba kenan. To waccan ƙwaƙwalwa tana da basira?
La, abada.
Ya kamata wannan ya maka gwamna?
La.
Ya kamata mai ra'ayinsa ya maka gwamna?
Malam.
To yanzu a nan
Amin.
Ne da gyatu mata ma tukun a cikin nan Jos ɗin nan, a gurin aka haife ta.
Allah.
Da kuna hango ni gashi na da sauran bakin gashi a gemu na, a ce mun saurayi. To a ce mahaifiyata ma a nan aka yi. To Filato tana cikin jihohin Najeriya ko ba ta ciki?
Ana ciki, malam.
To a Najeriya akwai ka'ida, duk wanda ya zauna ya shekara ɗaya yana da ‘yancin ya zaɓa, yana da ‘yancin a zaɓe shi.
Allahu akbar.
In ba haka ba, lauyoyi ku gyara mu. Wanda ya shekara a Najeriya a guri ya dawo zama, yana da ‘yancin zaɓe ko babu?
Yana da ‘yanci.
Yana da ‘yancin ya tsaya ko babu?
Yana da ‘yanci.
To musulmi a jihar Filato, a nawa lissafin, mun wuce 60%.
Allahu akbar.
Waɗansu mu Hausawa ne, waɗansu mu Fulani ne, waɗansu mu Birom ne, waɗansu musulmin Yargam ne, waɗansu Cala ne. Akwai kabilar da ba musulmi a jihar Filato?
Babu, malam.
To amma saboda muguntar gajere-gajeren gwamnoni, ku duba yawan mutum 60%, aka zo ya ce su dai kan in suna da yadda za su yi, in za a yi gwamnati sai dai a yi Christian Christian ticket a Filato. Sun yi wannan shekara nawa?
Da yawa. Da yawa.
To da kunya da muka ce za a yi Muslim Muslim ticket a Najeriya, da ɗan Filato ba zai ce komai ba.
Gaskiya. Allah.
Dan ya fi shekara 40 yana Christian Christian ticket.
Allah ya saka ma da alkhairi ma.
Mu 60% musulmi.
Allah. Amin.
Ba sa samu a gwamna.
Allahu akbar.
Ba sa samu a mataimakin gwamna.
Ba sa sa mu a sakatare. Kai jama'a, komai nisan dare gari zai waye.
Allahu Akbar.
Waccan ƙwaƙwalwa ba ta da kyau.
Allah sarki.
Kuma wallahi na san gwamnan da a tarihinsa akwai wani musulmi malami ya yi murshid a Jama'atu Nasril Islam a Jos, sunansa Alhaji Musa Kogo, ya goya wani gwamnan a gidansa. Amma ba wanda yake zagi sai musulmi, amma musulmi ne ya goya shi yana ƙarami ya sa shi a makaranta.
Allah.
Don kafiri ba ya da amana.
فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Jama'a, wannan aya da Alaramma ya karanta daga wani littafi ne? Littafin Allah, zancen Allah, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To jama'a, jiya aka saukar da Alqur'ani?
A'a, malam.
Bara ne? Ya shekara 10, 30, 100, shekara 1400 da kaza aka saukar da ayar, Allah ya saukar da ita.
Allahu Akbar. Allah.
To bari ku ji Qur'ani, Alqur'ani mai girma, Suratul Mumtahana, ba na farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Lan tanfa'akum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Ya jama'ar musulmi, gaba ɗaya mun ji zancen Allah cikin littafin Allah Alƙur'anul Karim, wanda saukar da shi ya wuce shekara 1400.
Allahu Akbar.
Sai Allah ya kira masu imani, domin wannan aikin ya fi ƙarfin mara imani.
Allahu Akbar.
Allah ya san mara imani ba zai iya ba. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya.
Na'am.
Na'am ya Ubangiji, mun yi imani da kai. Ya ce, la tattakhidhu aduwwi, kar ku kuskura ku riƙe abokin gabata. Wanda ya ce Allah ba ɗaya ba ne, yana gaba da waye?
Da Allah.
Wanda ya cuci bayan Allah ya kashe su bayan Allah ya hana, ya yi gaba da wa? Wanda gidansa na bakin hanya, mai bauta Allah ya zo zai wuce, ya kama shi ya kashe ya jefa a ruwa, ya yi gaba da wa?
Da Allah.
Sai Allah ya ce, la tattakhidhu aduwwi, kar ku kuskura ku riƙe abokin gaba ta, ji Allah. Abokin gaba ta, ya ku musulmi, Wa aduwakum, shi ma abokin gabanku ne.
Haka ne, tabbas.
Kar ku kuskura ku riƙe shi auliya, ku ce kuna son su. Wa ya hana mu riƙe abokin gaban Allah kafiri? Allah ne ya hana mu riƙe su masoya. Ya ce kar ku yarda da haka. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alqur'ani ya dace da da, ya dace da yanzu, ya dace da nan gaba. Lokacin nan tura mulkin mallaka sun zo Najeriya sun kawo demokuraɗiyya.
Ba su kawo ba.
Lokacin nan za na sarakuna ana jefa ƙuri'a. Yanzu fa?
Ana yi.
To sai Allah ya ce tulquna ilaihim bil mawadda, kar ku riƙa jefa musu kuna son su.
Allah.
To mu ce ƙuri'a ko ba a jefa ta?
Ana jefawa, jefawa ake yi.
Tulquna ilaihim bil mawaddati, ku jefa musu tare da soyayya, kar ku yi haka. Zuwa
Kafaru bima ja'a.
Allah ya nuna dalilin da ya ce kar mu musulmi ne haka. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi.
Bima ja'akum.
Wani ce to waye aduwwul lahi? Ai bai a kira suna ba, sai ce wa qad kafaru. Yanzu ba a kira sunan ba?
An kira.
Tabbas sun kafirta, kafirai sun kafirce bima ja'akum min al-haqqi, game da abin da ya zo muku na daga gaskiya, alqur'ani, wanda Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Yace to su sun kafircewa alqur'ani. Menene a gaba?
Yukhrijuna ar-rasul.
Yace muguntar da kafirai suka yi, shugaban halitta Allah gaba ɗaya, balarabe, ɗan Makka, ba ƙureshi, ba hashime. Kafirai sai suka ce sai annabi ya fita daga Makka,
Sarki.
garinsa na asali, na uwa, na uba, na dangi, wanda mutan garin gaba ɗaya saboda kyan halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ma a aiko mar da wahayin alqur'ani, sai da suka masa laƙabi suna ce Muhammadul Amin, wato annabi Muhammadu mai amana.
Haka.
In ji su. Sai Allah ya ce Yukhrijuna rasula, kar ku yarda da su, kar ku jefa musu, suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garinsu, daga Maka.
Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Wa iyyakum.
Wa iyyakum, kuma a inda duk kuke a duniya, za su in sun yi mulki za su fidda ku daga gidajen ku.
Allahu akbar.
Tunda a nan Plateau nake faɗa, wallahi a masallacin nan akwai wanda aka fidda shi daga gidansa saboda mu musulmi ne.
Wallahi haka.
Akwai mugun gwamnan da ya yi gwamna ya rushe garuruwa, musulmi sun yi asarar rayuka, kiristocin ma sun yi asarar rayuka, yaransu sun yi asarar rayuka, yaran da ba nasu ba ma sun yi asarar rayuka saboda mugun gwamna. An taɓa yi a Filato. Yukhrijuna rasula, tunda kafirai suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa iyyakum.
Wa iyyakum, kuma na yanzu ko a ina kuke a duniya suna fitar ku daga gidanku.
An tu'minu billahi rabbikum.
Kafirai sun fitar da mutane musulmi a gidajensu a Isra'ila ko ba su yi ba?
Sun fitar, malam.
Wa iyyakum, da ku na yanzu. Kafirai sun fitar da mutane daga gidajensu, sun kore su a Syria ko ba su fitar ba? Me suka musu? To wannan ya zo ce ya tsaya ka ɗauki ƙuri'a ka jefa mar da soyayya, to Allah ya hana.
Allahu akbar.
Tulquna ilaihim bil mawaddati, ku jefa musu kuna son su.
Wa qad kafaru bima.
Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq, tabbas sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya na alqur'ani. Yukhrijuna rasula, tun a tarihi suna fitar da annabi. Annabi Isa ma alayhi salam, kafirai sai da suka ce a tare a kashe shi, ko ba su yi ba?
Sun yi, malam.
Fir'auna kafiri sai da ya ce a kashe annabi Isa da bani Isra'ila, ko ba su yi ba?
Sun yi, malam.
Annabi Musa alayhi salam, haka ne ko ba haka ba? Annabi Nuhu, kafirai sai da suka ce a fitar da shi, ko ba yi ba? Annabi Ibrahim, kafiran da basu musulunta ba har da mahaifinsa sai da suka hura wuta suka ce a jefa shi a ciki, ko kafirai ba su yi ba?
Sun yi, malam.
To Allah ya ce kar ku jefa musu kuna son su, kar ku jefa.
Allah ya kara ma lafiya. Aka gama lafiya.
Ƙur'anin nan yau ya sauka? Maganar waye? Ba ta annabi bace, ba ta annabawa bace, ta Allah ce Alƙur'ani. Ba maganar mala'iku bace, ta Allah ce Alƙur'ani. Ba maganar aljanu bace, maganar Allah ce Alƙur'ani. Ba maganar mutane bace, ta Allah ce Alƙur'ani mai girma. Shekara dubu, sama da shekara 1400 ayan nan ta sauka.
Allahu akbar. An tu'minu billahi rabbikum.
Wataƙila ce, to me yasa suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gidansu? Me yasa suke fitar da musulmi daga gidajensu, suke ƙona gidajen? Amma Jos, kafirai sun zo cikin musulmi, sun yi shiga uniform da sunan ƙungiyar Kiristoci, sun yanka mana samari 603 a rana ɗaya. Yanzu wannan mutumin ya zo ya tsaya ka ce ka zaɓe shi? Wallahi sai dan an rasa yadda za a yi. Haka ne?
An tu'minu billahi rabbikum.
Me laifin da muka yi musu? Ba mai laifin komai ba. Allah ya ce a ga dalili, an tuminu billahi rabbikum.
Allahu akbar.
Abin da yasa suke kashe ku, suke koran ku daga gidaje, dan kun yi imani da Allah Ubangiji.
In kuntum.
Yanzu wanda ya halitta mu mai imani da shi, sai a ce mun yi laifi? Muke sallar da Allah ya ce mu yi, sai a ce mun yi laifi? Kai ma ta zama wajibi a kanka da ka ba mu ce maka komai ba, sai mu ka ce za ka hana mu. Banda kafirci, me zai sa a yi haka?
In kuntum kharajtum jihadan fi sabili.
To jama'a, idan mun fito zaɓe, matsayinsa zuwa cin tuwo ne ko zuwa jihadi?
Jihadi ne, malam.
Kowane zamani da nasa jihadi.
Tabbas.
Allah sallallahu alaihi lokacin sun daga takwabi suna yi. Juyi ya juyi, yanzu da ƙuri'a ake yi.
Allahu akbar.
Idan mun fito jefa zaɓe, mun fito menene?
Jihadi.
To in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in ne da kuka fito jihadin akan hanya ta kuka taho.
Wabtiga mardati.
Menene wabtiga amaradati? In kun zo jihadin nan kuna neman yarda da ku ne.
Tusirruna.
To lallai ku sani, wasu ku na zuwa suna asiri, ana mitin da su. Tusirruna, kuna asiri, ilaihim, ga kafiran.
Bil mawaddati.
Mene?
Bil mawaddati.
Bil mawaddati. Sai ku je a koyi, sai ku ce ai mutanen su wai sun ce ka a zaɓi kafiri kaza kaza. Sai ce su suna son su, amma fa a ɓoye. Tusirruna, a ɓoye. Bil mawaddati, ku ce kuna son su.
Wa ana a'lamu bima akhfaytum.
Allah ya ce to me Allah ayi wa Allah ɓoye?
Na'am.
Ya ce wa ana, alhali ni Allah alam, ni ne mafi sani.
Bima akhfaytum.
Bima aka baitin, da abin da kuka ɓoye.
Wa ma a'lantum.
Wa ma alantu, da abin da kuka fito fili ko gaba da, na fi ku sani.
Wa yaf'alhu minkum.
Wa man yaf'alu minkum, wanda na hana shi yadda da su ya je ya aikata ko a ɓoye, minkum, daga cikin ku.
Faqad dalla sawa'a.
To kar ya ji da wai, faqad dalla, tabbas ya bace, sawa'a sabil, ya bar doron hanyar zuwa aljanna, ya yi wuta.
Allahu akbar.
Allah ya tsare mu.
Yaskafukum.
Allah ya nuna da na hana ku wannan abun, ni ba za su iya cutata da komai ba. Ku ne in ya tsafukum, in suka yi ilimi ko suka riƙe mulki, suka rinjaya, suka zama su ne musaqqafuna a kanku, sun fi ku ilimi, sun fi ku dabara, sun fi ku riƙe matsayin mulki, to ya kuno lakum a ada'a.
Subhanallah.
Gwamnatin su za ta zama a kanku tana gaba da ku.
Wallahi kuwa, tabbas.
Ba su riƙe gwamnatin ba? Ba a gwamnatin su ne aka sa uniform ɗin jabu suke zuwa suna kashe mana jama'a a Jos, a Maiduguri, a Kano, har masallaci da sunan Boko Haram? Ko ba su yi ba? Sai an kama ɗan Boko Haram sai a tare Inyamuri ne. Zamanin wani shugaban ƙasa mai gogina ya ɗebi zunzurutun kafiri ya kai su Isra'ila, mutum 8,000. Ko ba yi ba? Na ce me suka je koyowa? Suka kasa bani amsa. Da suka gama koyowan, ina ofis ɗinsu? Aka kasa bani amsa. Sun yi ko ba su yi ba? To in ya tsafukum, an suka samu iko a kanku, ya kuno lakum a ada'a, za su zama maƙiyanku. Wa yarsudu ilaykum kum, za su miƙa aidiyahum, hannayensu, riƙe da bindiga ko riƙe da alkalami.
Ilaikum aydiyahum wa alsinatahum.
Ko kuma su ta dukanku da hannayen, wa alsinatahum, da harshen su na jarida, Da harshen su na baki, da harshen su a coci, da harshen su a gidan dodo, su ta zagin musulunci da musulmi.
Su.
Bisu'i suna ambatan ku da mugun abu.
Waddu law
Komai suka yi mara kyau sai su ce ku ne.
Allah sarki.
Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i. To wai kafirai da suke ta cutar musulunci da musulmi, mai muka musu? Ba komai. To mai suke nufi? Allah ya ce wa waddu law takfurun.
Allah.
Suna so ma da ku ridda ku kafirta ne. Allah ka tsare mu. A'udhu billahi min al-kufri wal faqri wa adabil qabri wa qina adhaban nar.
Min malam.
Jama'a, mun yi sa an ƙara mana sati ɗaya zaɓe. Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi a Najeriya, tsakanin mara sani da mai sani menene?
Mai sani ne. Allah.
Tsakanin malamin sunna da na bidi'a menene? Babban almajirinsa Sheikh Ismaila Idris, tsakanin mara sani da mai sani menene?
Mai sani.
Tsakanin malamin bid'a da malamin sunna menene?
Na sunna.
To mu almajiran su, mu ma Ahlus sunna ne musulmi.
Allahu akbar.
Jama'a, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya yi jawabi kan yabar duniya. Ya ce wanda aka zo zaɓe aka yi saho, ga musulmi ga kafirai. Ya ce wanda ya jefa wa kafirai ya ridda. Wanda yana da ƙuri'ar, ya ce shi ya ƙi ma ba zai jefa ba, ya ce ya ridda.
Subhanallah.
Samari, ku fito da bayanin ku sa kowa ya gani.
Allahu akbar.
Ko a nan masallacin wa'yansu sun ga magana. Haka ne? Yana da rai ne? Lokacin sa ne aka yi Muslim Muslim. Al'alimuna wa in matu fa ahya'u.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Aljahiluna fa mauta qabla mautihim. Marasa ilimi gawa ce, matattu ne tun kafin ranar mutuwarsu ma. Wal alimuna masana, wa in matu, ko da sun mutu, fa ahya'u, daidai suke da rayayyu.
Allah.
Wani shehin ɗariƙa can haka gabar da Jos. Ba kasuwar ba musulmi ɗaya ne yake ci ba, ko ba kirista mai cin kasuwa? Inyamurai ba ɗan kasuwa a ciki? Biwannin ba ɗan kasuwa a ciki? Mutan ba ɗan kasuwa a ciki? A ce da wani zai kashe jiha, in ya zo ba za a kashe kasuwa. Dama ɗaya daga cikinsu ne ya sa aka ƙona. Sun kafa damun Barista Lalong, amma wai na jiwa na gurin suka ce wai shi ya bar jiha ta zauna ba faɗa. Ya ce shi ba zai faɗa ba. Ba za ka faɗa ba, ya ce ba zai yi ba.
Allah.
To jama'a, yayin da mai faɗa da mara faɗa, wanne muke so?
Mara faɗa.
Da wanda ya ce in ban da Birom ba wanda zai mulkin Filato, da wanda ya yarda kowace kabila ma za ta iya yi, wanne ya fi?
Wanda ya da kowa ce.
To shi nan tawe ɗin, ni na fi ganin dama damansa da wanda mutanen duk suka ce ya zo. Jama'a, ana son gwamnati irin ta gajeru gajerun can. Eh, ta zaman lafiya muke zuwa Filato, ko ba ita ba? To na haɗa ku da Allah, da kwanmu da kwarkwatanmu, mun fi 60% a Filato mu musulmi. Hausawa, Fulani, Bare Bari, Yargam, Birom, waye, musulmi a Filato mun wuce 65 ma bisa ɗari.
Allah.
To ranar da za a gan mu ta zo. Lokacin da Inyamurai suka ce Kirista ya fi kowa yawa a Najeriya, da muka ce kai, Muslim Muslim ticket, da aka zo sun zo na ɗaya, sun zo na biyu, a na uku ma tsot. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.
Allahu.